Warahmatullahi wabarakatuh. Yau da ka sani, sunana Ibrahim Musa Muhammad, kai tsaye daga wannan channel mai suna Kasir Tech. Sai saba kawo muku bidiyo na kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. A yan uwa, a yau zan nuna mana wani hanya ne da zaka samu kuɗi online ta hanyar amfani da Telegram app. Ok, kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon namu. Farko dai zan ajiye muku link ɗin wannan a channel na Telegram ɗin a nan ƙasan bidiyo namu, a description ma'ana kenan, ko kuma ka duba wurin comment na farko. Yanzu bari mu shiga cikin Telegram namu kai tsaye. Ok, yanzu ok, link ɗinmu yana Kasir Tech TV, bari mu ga. Ok, so ga link ɗinmu nan. Mu bari mu taɓa link ɗinmu daga nan. Ok, zan ajiye ma link ɗin, da zarar ka taɓa zai kawo ka zuwa nan. Ni da yake na riga na fara already, gashi nan ya nuna min haɗa shi asalin wato balance ɗina da komai. So kai in ka zo ka zaka taɓa nan inda aka rubuta start ne, sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, bayan ka taɓa start haka, zai nuna maka asalin username naka da kake amfani da shi a Telegram. Sannan zai ce maka za ka gayyaci mutum 10, sannan kowanne bayan awa mutum 10 za a baka, kowanne mutum ɗaya za a baka ₦200. Sannan kuma duk bayan awa ɗaya za ka claiming 100 naira as a hourly bonus. Sannan ana samun kyautan ₦20 ta hanyar recaptcha. Misali, yanzu za ka taɓa kan wannan recaptcha nan haka misali. Ok, yana loading, sorry, network ɗin bai da matsala. Za su ce ka rubuta wannan abu da suka rubuta a nan filin recaptcha nasu. So sai ka rubuta shi, ka maimaita rubutun da suka sa a nan kenan. Ok, yanzu sun rubuta JY6, ina tunanin haka ne. Ok, suka ce ba daidai bane, a sake sakawa. Ok, nan sun rubuta A, small letter A, small letter X, ok, small letter X, capital letter K, capital letter Y, small letter N. Ok, shi ma gashi nan mun yi shi ba daidai ba. Ok, so yanzu bari mu sa small letter U, capital letter S, capital letter R, 4, 3. Ok, wannan 9 ne ko G ne? Ok, 9. So bari mu jaraba. Ok, sai suka ce mun yi solving ɗin abun sau huɗu. So don haka mun yi solving ɗin abun sau uku bai yi ba, don haka za mu jira for 4 minutes domin a sake solving wani. Ok, kar ka damu da wannan. Yanzu za mu je mu kai tsaye zuwa yanda za ka fara earning ɗin kuɗi. Ok, a yanzu za ka zo ka taɓa nan wurin affiliate link, sai ka taɓa. A wurin affiliate link, abinda za ka yi yanzu shine, wannan shine link ɗinka da za su baka. For example, wannan shine link namu, so kai ma za su baka link naka daban. A dabarar da za ka yi shine za ka matse kan nan wurin kan link ɗinka haka, sai ka taɓa copy. So advisably a nan abun da za ka yi shine ka sharing post na Facebook. A za ka sharing shi wannan link naka a Facebook. For example, yanzu bari mu je mu Facebook namu mu sharing link ɗin. Ok, sorry. Ok, sai ka matse, sai ka posting. Ok, abun da ya sa muka zaɓi Facebook ta hanyar domin sharing wannan link ɗin shine Facebook ba kowa, ba dole ba ne sai mutum yana da number ka zai iya ganin post naka a Facebook. So that mutane da yawa za su ga posting ɗin, sannan kuma su taɓa link ɗin su je su register ba tare ma da ka sani ba, za ka earning referral bonus naka. Ok, da zarar mutum ya zo ya taɓa link ɗin nan ya je shi ya register, za su baka ₦200 a kowanne single person. So za ka yi withdrawing naka kuma after 7 days za ka withdrawing kuɗinka bayan wancan referral bonus da ake samu, I'm sorry, hourly bonus da suke bayarwa, suna ba da referral bonus. So wanda bai rijista ba ya samu ya je ya rijista. Muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
모든 게 다 상처.
어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘.